Da safe wajen tura ɗalibai Kano karatu ƙasar waje. Me ne musabbabin da ka samu kanka a wajen wannan taro?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sabbin da aka gani jiya a Kano wajen ɗalibai da za su tafi karatu ƙasar waje. Shi mai girma ganda sunan shi Kwankwaso, tun yana gwamna mutumin shi Sheikh namu ne. Duk wani abun da za a yi na program, musamman ɗaurin aure da ake yi na shekara na mata da suke na zaurawa da sauransu, duk abun da za a yi na addini na aiko Sheikh mu je can. To alhamdulillah, na shigo jirgi zan tafi Bauchi kan zan zo maganar sallar Juma'a, sai na haɗu da shi a cikin jirgi. Sai ce, "Amalan lafiya, ba mu ganka wajen ɗaurin auren mata 3,000 da ya yi, kasan ya aurar da zawarawa last week." Na ce, "A Sheikh ne ya aike ni Zamfara, za mu je addu'ar zaman lafiya." Ya ce, "A to ya yi kyau." Sai ce, "A yi muku yau ma ina da program, akwai yara 1,001 yan wanda muka ba su scholarship za su je ƙasar waje, amma yau za mu sallami mutum 500, za mu ba su certificate. Ina son ka zo ka wakilci Sheikh a wajen." Inda ya banta a ranka in Allah da zan zo. Nan take kira gwamnan Kano ya ce, na saƙon da ake na invitation da ake aika wa Sheikh, kun aika? Ka ce sun aika. To ai ga nan tare da ɗansa zai zo, ina son ya wakilci Sheikh a wajen. To alhamdulillah, wato abin sai ya baka mamaki, su sai ka rasa daga ina suke samun kuɗi, su mutanen Kwankwason nan. Don maganar addini ake, maganar gaskiya da maganar adalci ake, ba maganar son zuciya ba ne. Last week sun aurar da mata 3,000, su suka ba da sadaki, suka sa musu gado da katifa da kujeru, kayan ɗaki. Aka kawo 50,000 50,000, aka ba matan kuɗin sana'a. Alhaji, in ka buga wannan biliyoyin da yawa ba. Sannan yanzu jiyan nan mun zo ga yara 'ya'yan talakawa, ba 'ya'yan kowa ba. Shi a dokan shi, ko aikin gwamnati kake yi, in ka kawo ɗanka ko ɗan uwanka zai ce, "A'a, ai kuna da ɗan uwa wanda yake samun kuɗi." Shi talaka yake so, gangan 'ya'yan talakawa. Da yawa yanzu mun gansu tuna su tuka jiragen sama, manyan manyan jiragen saman Najeriya, sai ka ji an ce wannan 'yan makarantar Kwankwason ne, wannan 'yan likita ne suka tafi. To a gaskiya muna kira ga duk inda gwamnoni suke, musamman gwamnonin Arewa, su duba irin wannan masifu da ake ciki, su yi ƙoƙari su samu abin da zai iya isa cikin talakawa. Sannan ka zama gwamna, kai ba gwamnan PDP ba ne ko APC ko LP ko waye, kai fa gwamnan al'umma ne. Sababi ne kawai Allah ya sa aka haɗu ta wani jam'iyya aka kai ka wajen, amma da an ce rantsar da kai nan, shikenan ka zama baban kowa. Kuma wallahi alhaki ya hau kanka. Kar su je suna zuga ka, suna ran lahira suna can suna bacci, kai ana na ta tambayan ka, ina mutanen da muka baka amanar su? An san ba za a iya duka ba, to amma ka kwatanta, wanda in ka je gaban Allah ka kwaci kanka. Ba banza ba ne duk Allah ya danne mutane ya ce yau kai ne gwamna. Kuma kar ka ɗauka wannan party ce ta kai ka, Allah ne ya kai ka, amma dalili ne, komai yana da sababi. Da ka zama gwamnan na kai baban kowa ne, ba ruwanka da wannan PDP ba. Sai kuma an dawo zaɓe, kai dalilin ta nan ne Allah ya sa za ka zo. To gaskiya mu abin da suka yi nan yana burge mu. Lallai ya kamata a gwamnoni, musamman mutanenmu na Arewa, su yi ƙoƙari su duba irin halin da ake ciki, musamman 'ya'ya matan nan da suke yawo, musamman mata da yara da suke yawo a hanya. Ya kamata gwamnatoci da Allah su duba hanyar da za su yi su taimake su. Kuma.